إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى, وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ina gaishe ku gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina kuma godiya ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan safiya ta Lahadi 20 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1426 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da 23 ga watan goma shekara ta 2005 miladiya, don tattaunawa akan wannan maudu'i mai matuƙar muhimmanci wanda na shelanta mana shi tun waɗansu kwanaki da suka shuɗe a baya, mai taken wace ce mijinta ya fi. Ƙila lokacin da mai saurare zai ji sanarwa game da wannan maudu'i zai ɗauka cewa akwai wani nau'i na wasa a ciki, wanda a hakikanin gaskiya ban nufaci wasa da wannan maudu'i ba. Hasali wannan lacca an gabatar da ita shekaru da suka gabata, kamar shekaru 4 ko wani abu makamancin haka, a makarantar Usman Ibn Affan da ke ƙofar Gadon Kaya a Kano, wanda ɗaya daga cikin malaman wannan makaranta, Malam Abdulkadir Ismail, ya gabatar da laccar. Ta ba da sha'awa ƙwarai da gaske. Ni ke shugabantar makarantar, amma bana nan aka yi laccar. Na saurare ta a cikin kaset, na kuma ji abin da ta kunsa na fa'idoji masu ɗimbin yawa. An kawo tallar kaset ɗin a nan Maiduguri a cikin dukkan waɗannan shekaru da na ambata, amma rashin sanin malamin ya haramtawa da dama daga cikin ku amfanuwa da abin da laccan ta kunsa na fa'ida, saboda yana daga cikin al'adar mutane ba sa cire kuɗinsu su sai kaset na karatu sai in sun san malamin. Hakan yakan sa da dama daga cikin mutane su yi hasarar ilimi mai ɗimbin yawa. Da haka daga ya kamata in ari wannan unwani na wannan lacca ba tare da na nemi izinin ɗan uwa Malam Abdulkadir Ismail ba, in kuma maimaita ta da salon zance irin nawa wanda ya iya shan bamban da salon zance irin nashi da magana irin tashi, musamman tunda an samu bambancin lokaci na gabatar da laccocin guda biyu, duk da cewa lacca ɗaya ce, domin daga shekara 4 da suka wuce baya zuwa yau a iya samun canje-canje da bincike-bincike waɗanda za su iya haifar da waɗansu canje-canje a cikin laccocin guda biyu wanda asalinsu guda ɗaya ce. Sannan kuma canjin wurin da aka yi laccar shi ma kansa yana da tasiri wajen mai laccar za ta kunsa. Waccan lacca ya gabatar da ita a Kano a makarantar Usman bin Affan shekara 4 ko wani abu makamancin haka da ya shuɗe a baya. Gashi yau zan maimaita ta a nan a cikin garin Maiduguri a masallacin Alhaji Muhammad Indimi. Kun ga bambancin wuraren da bambancin shekarun duk yana da tasiri wajen laccar, ɗoriya akan bambancin masu gabatar da laccar. Tushen wannan lacca wani hadisi ne da ya inganta cikin Sahihu Muslim, sannan kuma Imam Bukhari ya ruwaito shi a waɗansu Ya ruwaito waɗansu ɓangarori nashi, kamar yadda malaman hadisi daban-daban sun ruwaito shi a cikin littattafansu. Hadisin da ya fi shahara a wurin malaman hadisi da suna hadisu Ummi Zar'in, hadisu Ummi Zar'in, wato hadisin Ummu Zar, wata mata da ake kira Ummu Zar'in. Yana daga cikin ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yakan zauna su yi hira tsakaninsa da matansa, tsakaninsa da iyalansa. Kuma hirar takan kasance ne a ɗakunan matansa. Idan yau yana ɗakin Ummu na Aisha, to ɗakinta shine dandalin hira a yau ɗin. Idan gobe yana ɗakin na Hafsa, to kenan gobe kuma ɗakin Hafsa ɗin shine wurin hirar. Jibi idan yana ɗakin Juwairiya bintul Harith, haka ake bambanta wuraren hiran tsakanin shi da matansa. Wata rana yana zaune tsakanin shi da matansa, suna tattaunawa da juna, hira irin ta duniya wadda mutane ke yi tsakaninsu da juna don ɗauke ma kai kewa. Sai Ummu na Aisha take labarin mahaifinta Sayyidina Abubakar Siddiq da irin ɗimbin dukiyar da Allah ya bashi tun lokacin jahiliya. Take cewa mahaifina Abubakar Siddiq ya mallaki dukiya tun lokacin jahiliya wadda ta kai uqiyya 1000 har sau 1000. Tana yi wa sauran matan alfahari da matsayin mahaifinta ta fuskar dukiya ko ta fuskar kuɗi. Idan an ce uqiyya, wato curi na kuɗi masu ɗimbin yawa ko ƙulli na kuɗi mai ɗimbin yawa. Waɗansu malamai na fassara shi da wato ainihin dirhami 40 ko wani abu makamancin haka. To idan aka ce dirhami 40 shine uqiyya, to kuma uqiyya 1000, kaga 40 so 1000, to kuma kowace uqiyya 1000 kuma har so 1000, miliyan 1 kenan. Kun ga kuɗaɗen suna da yawa. Wannan shine abin da Sayyidina Abubakar ya mallaka tun lokacin jahiliya kafin zuwan musulunci. Lokacin da Ummu na Aisha take wannan magana, sai manzon Allah ya ce da ita, uskuti ya Aisha, yi mana shiru ya Ummu na Aisha, wannan ba shine abin alfahari ba. Abin da ya kamata ki yi alfahari da shi shine yadda na zame miki kamar Abu Zar'in a wurin Ummu Zar'in. Ma'ana dukkan dukiya da mahaifinki zai samu ko ya mallaka, wannan ba ita ce riba a wurin ya mace ba sama da ta sami kyakkyawan zama tsakaninta da mijin da yake ƙaunarta. Samun kyakkyawan zama a gidan aure yana da matuƙar riba a cikin rayuwa sama da dukiyar mahaifa. Abinda manzon Allah ya ce da Ummu na Aisha kenan. A nan ya kamata mu san wace ce Ummu Zar'in. To wannan shine zai kai mu zuwa ga karanta shi hadisin wanda shine asalin matashiyar laccar, hadisin Ummu Zar'in wanda ita Ummu na Aisha ta ruwaito shi. Kar ku manta da cewa Nana Aisha tana ɗaya daga cikin matan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma ita ce tafi kowa kankanta ta fuskar shekaru a cikinsu, domin Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya bar duniya ba ta kai shekaru 20 ba a duniya gaba ɗaya, tana da shekaru 18. Bayan ya mutu kuma Allah bai karɓi rayuwarta ba sai da ta zama 'yar shekara 60 har da watanni 4 a duniya kafin Allah ya karɓi rayuwarta. Tana da falala, tana da matsayi, domin Abu Musa al-Ash'ari ya ruwaito hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda Annabi da kansa ke cewa kamala min ar-rijali kathir, a cikin mazaje da yawa sun samu kamala, tunda akwai da yawa daga cikin maza waɗanda suka zama annabawa, ga Annabi Nuhu, ga Annabi Ibrahim, ga Annabi wani, ga Annabi wani, suna da yawa. Bayan waɗanda suka samu wani matsayi na daraja da falala wanda bai kai annabtaka ba. Abin nufi dai, da yawa daga cikin maza sun samu matsayi da ɗaukaka da daraja, amma walam yakmul minan nisa Ba wanda ya samu kamala cikin mata illa Asiyatu imra'atu Fir'aun, sai Asiya matar Fir'auna, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa Maryamu bintu Imran, da kuma Maryam yar gidan Imran, wato mahaifiyar Annabi Isa alaihi salam. Sai manzon Allah ya ce wa inna fadla Aisha ala sa'irin nisa ka fadli tharid ala sa'irin ta'am. Falalar na Aisha kuwa akan sauran mata kaman falalar tharid ne akan sauran abinci. Lafazin tharid nau'i ne na abinci a wajen Larabawa wanda ya ɗara dukkan wani nau'i na abinci daraja a da. Wato kamar talge ne ake yi na nama, gari ake samu na alkama, sai a daka nama a kwankwatse shi ko a mayar da shi kamar dambun nama, sai a bayan an mayar da shi kamar gari sai a cakuɗa shi cikin wannan garin alkama ɗin, sai a haɗa shi a yi talge da shi. To wannan shine abinci mafi kima mafi daraja a wajensu. Sai manzon Allah ya buga misali da shi akan falalar na Aisha. Ummu na Aisha tace jalasat 11 imra'atan. Zan karanto mana hadisin ne kai tsaye daga cikin littafin Ash-Shama'ilul Muhammadiyya na al-Imam Abu Isa Muhammad ibn Saura at-Tirmidhi. Wato don kusan cewa hadisi ne daga ummuna Aisha matar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Hadisi ne da yake da asali daga gidan annabta. Ummuna Aisha tace jalasat 11 imra'atan fata'ahadna wa ta'aqadna alla yaktumna min akhbari azwajihinna shay'a. Waɗansu mata 11, waɗansu mata 11 wata rana sun haɗu da juna, sai suka yi yarjejeniya, sai suka ƙulla alƙawali, suka zauna cewa kowace ta yi bayanin halin mijinta a ji, kada ta ɓoye komai, kada ta rage komai na abin da ta sani na halin mijinta. Wala Allah abu mai kyau waɗanda za a je a iya yin koyi da shi, ko abu mara kyau wanda za a ji a taya ta makoki, a taya ta kewa. Suka yi wa juna alƙawali kan haka. Kin yadda? Eh, na yadda. Ke ma kin yadda? Eh, na yadda. Duk suka yadda, kowace ta yadda da wannan zance. Aisha take maimaita wannan labari ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama na zaune, ga sauran matan Annabi da ake hira da su a wannan lokaci a matsayin 'yan saurare. Faqalatul ula, wadda za ta fara yin magana sai ta tashi ko sai ta matso, ta ce zauji lahmu jamalin ghab ala ra'asi jabalin wa'ar la sahalun fayurtaqa wala saminun fayuntaqal. Ina so in ce da mu wannan hadisi yana da matuƙar fa'ida ta hanyoyi daban-daban. Daga cikin fa'ida da yake da ita, ya ƙunshi kalmomi na larabci waɗanda suke ba a fili ba, waɗanda suke a ɓoye, sun ƙunshi hikima ta zance a cikin harshen larabci. Ba manta ba har wani malaminmu a jami'ar musulunci ta Madina, wani tsohon profesa mutumin Sudan, Profesa Babikir Dushiyen, wanda daga baya kuma muka sake haɗewa a Sudan shekara 4 da ta wuce lokacin da na je zan yi masters program ɗina, yake ba da shawaran cewa inda yana da iko da duk wani ɗalibi mai koyon harshen larabci a mataki na university da ya kamata a sa shi ya haddace wannan hadisin yadda ake haddace Fatiha. Ba wai dan ababen da matan suka tattauna a cikin hadisin na halayen mazajensu ba, sai dan ɗaiɗaikun kalmomi na larabci masu wahala wanda sai mutum ya rinka duba kamus kafin ya iya binciko ma'anarsu. Ta yadda idan mutum ya haddace kalmomin ya riƙe ma'anarsu, to ya samu jari mai ɗimbin yawa a babin larabci. Ta ce zauji lahamu jamalin ghas, mijina, in ji ta, mijina lahmu jamalin ghas, naman raƙumi ne ƙyamusasshe wanda babu tsoka a jiki, ala ra'si jabalin wa'ar, wanda aka ɗora akan ƙololuwar wani dutse mai wahalar hawa, La sahlun fayurtaqa, dutsen baya da sauƙi ballantana a hau a ɗauko, wala saminun fayuntaqal, shi kuma naman babu tsoka a jiki mai yawa ballantana wannan tsokar ta kwaɗaitar da mutum ba zai sha wahalar hawa ba. Me take nufi? Ta ce wannan shi ne mijinta. Malamai suka ce abin da take nufi da wannan zance, tana nufin mijinta ba mai kyakkyawan hali ba ne, domin a cikin nama na dabbobi, musamman dabbobin gida, kun ga akwai raƙuma, akwai shanu, akwai tumaki da awaki, sannan sai dabbobin da suke ƙasa da waɗannan kamar tsuntsaye, kaji. To da tsuntsaye da kaji namansa ya fi kowanne lafiya, ya fi kowanne kima. Shi yasa ko a aljanna ma naman tsuntsaye aka alkawali, ba ya alkawalin naman bunsuru ba ko naman rago. Wala mi tayrin mimma yashtahun wa hurun inun ka amsalil lu'lu'il maknun jazaan bima kanu ya'malun, ka amsalil lu'lu'il maknun jazaan bima kanu ya'malun. Lahmi tayr. To daga nan sai na awaki shi yafi daraja, daga nan gurin sai na shanu shi yafi daraja, daga nan sai na raƙuma shine na ƙarshe a wajen daraja. Naman raƙumi dai shine na ƙarshe a wajen daraja, saboda yana da tauri, yana da wahalar dahuwa. To duk lokacin da aka ce wani kamar naman raƙumi yake, abin nufi taura-tauran mutum ne, baya da kyakkyawan hali. Ina fata an fahimta. To kuma naman raƙumin ma sai zanto ramamman raƙumi, kyamasashen raƙumi wanda baya da ƙiba. Sannan kuma aka ɗauki naman aka ɗora akan wani dutse mai wahalar hawa da sarƙaƙiya. Ma'ana dai abin da take nufi, mijinta mutum ne mai wahalar hali, mutum ne mai girman kai, mutum ne mai mummunar ɗabi'a, mutum ne wanda zama da shi babu daɗi, ga rowa, ga girman kai, ga mummunan hali. Haka mijinta yake. Ita ta gama bayaninta. Sai ta biyu ta zo ta ce zauji la ufiru khabara inni akhafu alla adhara in azkurhu azkur ujurahu wa bujura. Ta ce mijina, ku dai ku shiru kawai, kamar haka ta faɗa. Ta ce la ufiru khabara, ni ba zan iya bincika muku bayaninsa ba, dan idan na fara labarin baya da ƙarshe. In dai wai zan faɗa muku wai halayensa ne, to faifan baya da ƙarshe, za a yi ta ne kawai. Inni akhafu alla azara, ina jin tsoron in har zan yi maganarsa to ba zan ƙyale masa wata riga ta mutunci guda ɗaya ba a jikinsa, sai kun daina ganin shi da kima. In azkurhu azkur ujurahu wa bujura, in har zan ambace shi zan ambaci kwansar kwarkwatarsa gaba ɗaya, ba abin da zan rage masa. Tana nufin yana da halaye munana wanda sun kai matuƙa ta fuskar yawa, wanda kawai sai dai mutum ya yi ishara da baki amma ba zai iya faɗa su gaba ɗaya ba. Kuma tana nufin in har ta faɗe su ta tabbatar gaskiya ta faɗa ba ƙarya ta yi masa ba, to shi kuma ba zai iya jurewa ba, ko shakka babu sakinta zai yi. To kuma suna da 'ya'ya a tsakaninsu, 'ya'yan kuma za su iya tagayyara in suna wurinta ko in suna wurinsa. Abinda ta faɗa kenan game da mijinta. Sai ta koma gefe, sai ta uku ta zo. Da ta uku ta zo ta ce zaujil ashannaq in antik utallaq wa in askut u'allaq. Ta ce mijina al'ashannaq. Idan an ce al'ashannaq a cikin larabci, mutumin da yake da tsawo da yawa, ga sirantaka ga tsawo. Akan so irin wannan mijin, tsawonsa ya yi yawa gashi kuma siriri kamar iska ta ɗauke shi. Ta ce in antik utallaq, ga mummunan hali, idan na yi magana a sake ni, wa in askut u'allaq, in na yi shiru kuma a mayar da ni gefe ba a yi da ni. Wato kenan ta fuskar halitta Bai kayatar da ita ba, ta fuskar halaye kuma bai kayatar da ita ba. Kila idan mutum ko yana da rangwame ta fuskar halitta, ma'ana ba mai kyau ba ne ba, idan yana da kyakkyawan hali zaka iya hakurin zama da shi. To ta ko ina babu shiga babu fita. Zai mata laifi kuma ba hali ta yi magana. Idan ta yi magana, ko shakka babu akwai yiwuwar sakinta a kowane lokaci. Idan kuma ta yi shiru ba ta yi magana ba, to za a mayar da ita kalmu'allaka, wato sai ta zanto kamar matar da ba ta da miji. Babu wani abin da za ta mori da shi tattare da mijin irin wanda sauran mata suke moruwa da shi game da sauran mazajensu. Daga nan sai ta huɗu. Da ta huɗu ta zo sai ta ce: zauje kalili tihama, la harra wala qar wala makhafata wala sa'ama. Ta ce mijina kamar dare, dare irin na yankin Makka. Makka da sauran garurukan da ke maƙwabtaka da ita su ake kira Tihama. Yanki ne mai matuƙar zafi, amma idan dare ya raba tsakiya, yanayin wajen sai ya zama daidaitacce, babu sanyi babu zafi. Ta ce to haka mijina yake, kamar ka je Tihama a tsakiyar dare, babu zafi babu sanyi. Shine kalali Tihama, la harra wala qar, babu zafi babu sanyi, wala makhafata wala sa'ama. Sannan kuma babu wani tsoro da zaka ji na za a faɗa ma bakar magana, ko za a sake ka, ko za a ci mutuncinka. Sannan wala sa'ama, ba ya da wani mummunan hali da zaka ji ka kosa da shi, ka gaji da shi. Ma'ana mutum ne mai kyakkyawan hali, tana nufin mutum ne mai kyakkyawan ɗabi'a da hali na gari. Ta fuskar zance yakan kiwaci kalmomin da ya kamata ya faɗa mata wanda za su daɗaɗa mata rai. A aikace yakan mu'amalance ta da kyakkyawar mu'amala, baya sakaci game da abin da ya shafi abinci ko sutura, game da abin da ya shafe ta ko game da abin da ya shafi 'ya'yanta ko game da abin da ya shafi harkokin gida. Babu wani abin makusa ta tare da shi ta kowace fuska. To wannan ita ce ta huɗu. Daga nan sai ta biyar. Ta biyar sai ta ce: zauji in dakhala fahid wa in kharaja asid wala yas'alu amma ahid. Ta ce ni kan mijina in ya shigo gida sai ya zama kamar saurayin zaki, in ya fita waje sai ya zama kamar bardan zaki wanda ya kai shekaru na tsaka-tsakiya, ya wuce samartaka a cikin zakoki. Wala yas'alu amma ahid, baya tambayar ina kaza da na so, ina cika sashi, kaza ya kare, kaza bai kare ba, baya bincike game da wannan. Waɗannan kalmomi guda uku, kalmar ƙarshe malamai sun fassara ta cewa abin da ake nufi mutum ne mai yawan kawar da kai, ba ruwan shi da binciken cewa na sayo kaza ya kare, sabulun wanka na sayo gashi kwana kaza ya kare, na sayo man girki dandanan ya kare, ya aka yi gishiri ya kare, ya aka yi kaza ba kwano kaza ba ne ba, baya tambaya. In akwai akwai, in babu ba cewa ya aka yi kare zai sayo wani. Shine la yas'alu amma ahid, shi baya tambayar ya aka yi kaza ya tafi. In babu dai da an faɗa masa babu zai sayo wani, baya complain cewa me yasa aka yi kaza. Wannan kalmar ƙarshe abin da take nufi kenan. Sannan kalma ta biyu cewa in kharaja asid, in ya fita sai ya zama zaki, tana nufin jarumi ne ba matsoraci ba ne ba, ba mutum ba ne ba ragon mazaje a waje, an san shi sosai, mazaje na shayinsa, mazaje na shakkarsa, ba araha ba ne a wurin mutane. Amma kalmar farko na cewa in ya shigo gida sai ya zama jaririn zaki, to a nan ne malamai suka yi saɓani a kanta. Waɗansu suka ce abin da wannan kalma take nufi, wato idan ya shigo gida abin da ya zo yi kawai shi zai yi, ba wai daga ya shigo gida ya riƙa binciken me yake daidai me ba daidai ba, abin da ya kawo shi gida shi zai yi.
Yana buƙatar hutu zai je kwanta ya barci, yana buƙatar matarsa zai nemi matarsa, yana buƙatar wata hira da ita, yana buƙatar ya sata wani aiki, shikenan. Wadanda suka ce a'a, shi jaririn zaki yadda yake ko kuma saurayin zaki yadda yake, ba mai wa 'yan gidansa gata irin saurayin zaki. Shi a gidansu ba a cin kwanan nan abinci sai sabo sai mai kyau, ka'idarsa kenan. Babansa ba zai ci kwanan nan abinci ba sai ya je ya farauto mai kyau ya kawo. To shi ma wannan magidancin haka yake, a gidansa ba a cin lalataccen abu mai ƙarancin daraja ta ƙasa sai ya je ya nemo mai kyau iyakacin ƙarfinsa, iyakacin samunsa. Wato matarsa 'yar shagwaba ce, tana cikin jin daɗi, yana kula da ita, baya sakaci da haƙƙinta, irin yadda zaki baya sakaci da 'yan gidansa, suna cikin shagwaba, yana cikin lura da su. To abin da suke nufi, ma'ana a gida mutum ne mai kula da mutan gida, a waje kuma ba rago ba ne ba, sannan ba mutum ba ne ba mai ƙoƙarin binciko dole sai ya gano laifinki, me kika yi, me kika ce, ya na kawo kaza, ina kika saka, na ga ban ga kaza ba, baya da wannan. Abin da suke nufi kenan. Ina jin kun gane ne. Sai ta shida. Ta shida ta ce zauji in akala laf wa in shariba ishtaf wa in ittaja altaf wa la yulij al-kaf liya'lam al-bath. Ta ce mijina idan ya tashi cin abinci gaba ɗaya yake cinyewa baya ragewa. Wa in shariba ishtaf, duk abin shan da ka ajiye masa gaba ɗaya zai kwankwaɗe baya rage komai. Wa in ittaja altaf, da ya kwanta kuma sai ya lulluɓa kawai ya ta barci sai gari ya waye. Wannan ita kuma haka mijinta yake, kawai shi abin da ya sa a gaba kenan, ya zo ya ci abinci, ya sha abin sha, ya kwanta ya barci. Wala yulijul kaf li ya'lam al bath, baya dan miƙo hannunsa ma mutum na rashin lafiya ya taba kan mutum ya ce kan Allah sarki ya kika ji, ko ƙirjin mutum na bugawa ya taba ya ce Allah sarki baiwar Allah ya kika ji da jiki, ba abin da ya shafe shi, kwanta yake kawai ya barcin sa. Wato dai a taƙaice wannan baiwar Allah tana siffanta mijinta da abubuwa kamar haka. Abu na farko, rowa, komai na shi kaɗai yake cinyewa. Abu na biyu, haɗama da zari. Abu na uku, mummunan hali wajen mu'amalantar matansa. Abu na huɗu, rashin kulawa da matar, shi ba ta cikin ajandarsa, shi abin da ya zo girki in an gama abinci shi ne abin da ke gabansa ba matarsa ba, shi dai ya ci abinci kawai shi ne abin da ke gabansa. Da ya ci abinci kawai ya lallaba da mayafinsa ya kwanciyarsa, ba shi ba ita, sai kuma gari ya waye. To wannan shi ne ɗabi'arsa. Faqalat as-sabi'a, sai ta bakwai ta zo ta ce zauji ayaya'u, wannan malam ayaya'u kenan, aw ghayaya'u tabbaqa'u kullu da'in lahu da shajjaki aw fallaki aw jama'a kullal laki. Idan an ce ayaya'u cikin mutane shine rago wanda komai sai dai shi a taimaka mishi, shi ne a tallafa mishi, yau yana bin dangi yana bin abokanai, malam ayaya'u kenan. Tace to ita mijinta ayaya'u ne. Ko kuma gayaya'u, idan an ce gayaya'u azzalimi, wanda kullum shi dai ya zalunci mutane, ko ya zalunci wanda yake tare da shi, ko ya zalunci makwabta, ko ya zalunci dangi, ya zalunci abokanai, ya zalunci yan uwa, aikinsa kenan abin da ya sa gaba. Tabbaqa'u, idan an ce tabbaqa'u, waɗansu malaman sun fassara shi da cewa shine mai yawan wauta, ko magana zai saki bakinsa kawai wauta ke, irin wanda da yayi magana ai ta tsaki, kai da ya sani ma da yayi shiru, me yasa zai ce kaza?
Haka duk da ya faɗi magana sai a ji maganar salami babu gishiri, ma'ana bai iya magana ba, sakin baki. To tabbaqa'u kenan. Waɗansu malamai suka ce a'a, tabbaqa'u shine mutumin da yake baya da mazakuta, kwata-kwata baya iya kusantar mace. Ta ce kowace irin cuta ka sani ɗa namiji na da ita, to ka tabbatar shi ma yana da ita. Ta ce a taƙaice dai shi yadda yake shajjaki au fallaki au kullallaki, kullum aka waye gari ko dai da keki ya fasa miki kai, ko ya hankaɗe ki ki faɗi ki karye ko ki targaɗe, ko ya haɗa miki duka biyan. Dole sai an yi ko dai duka ɗaya ko yi miki ɗaya ko duka biyan. Matarsa kullum a cikin duka take. Kin ga magana ba daɗi, ga duka, ga hantara, ga yawan zagi. To Allah ya tsare mu. Daga nan sai ta takwas. Da ta takwas ta zo ta ce zauji almasu masa arnab warrihu rihu zarnab. Kalmomin nan kawai ta faɗa. Ta ce mijina idan ya taɓa ka kai ka ce zomo ne. Abinda take nufi a cikin dabbobi, zomo yana ɗaya daga cikin dabbar da tafi kowace laushin gashi. Tana nufin taushin jikinsa ko kyakkyawan halinsa ko ɗabi'arsa ta gari. Warrihu rihu zarnab, ƙanshinsa kaman ƙanshin wani tsiro da ke fitowa daga ƙasa da ake kiransa zarnab, wato wata ciyawa ce da take fitowa mai matuƙar ƙanshi, har ma ana amfani da ita wajen haɗa turare. Tana nufin dai wato mutum ne wanda yake mutane suna yabansa wajen mu'amala da shi, sannan kuma labarinsa ya yaɗu wajen kyakkyawan halinsa, sannan kuma mutum ne wanda dukkan wanda ya yi mu'amala da shi ba zai zarge shi ba, sai dai ka ji ya yabe shi. Abinda take nufi kenan. Daga nan sai ta tara. Ta tara ta ce zauji rafi'ul imad, tawilin nijad, azimur ramad, qaribul baiti minan nat. Ta ce mijina rafi'ul imad, wato tana nufin dogo ne ba gajere ba ne ba. Baya ga haka azimur ramad, tokar gidansa tana da yawa. Qaribul baiti minan nat, gidansa yana kusa da ɗakin taruwar jama'a. Abinda suke nufi da cewa tokar gidansa na da yawa, ai ba a samun toka da yawa sai an kona itace da yawa, ba a samun kona itace da yawa sai ya zanto an ɗora tukwane da yawa, babu yadda za a ɗora tukwane da yawa sai in girkin da aka yi kuma yana da yawa. To kuma in an yi girki da yawa to kenan an yi mai, an yi karamci, an ciyar da mutane. To haka suke nufi idan suka ce wani gidansa da yawan toka, abinda suke nufi mutum ne mai yawan abinci yana ciyar da mutane. Tana nufin mijinta mai karamci ne, wato mutum ne mai karamci. Sannan kuma qaribul baiti minan nat, wato gidansa a tsakiyar jama'a yake, bai yi gida can nesa ba don gujewa jama'a, ya yi gida kusa da jama'a ko mabukata sa neme shi, ya zanto bai musu nesa ba. Tana nufin dai mutum ne wanda yake mai karamci ba marowaci ba. Daga nan sai ta goma. Da ta goma ta zo ta ce zauji Malik, wa ma Malik, Malikun khairun min zalik. Ta ce mijina shine Malik. Ta ce kun san ko waye Malik? Malik ya fi duk abin da kuka lissafa a baya na karamci da wani kaza da wani kaza da wani kaza, ya wuce nan. Abin da duk za a faɗa na kyauta ya wuce nan. Lahu iblun kathirat, kathiratul mubarak al mubarak, qalilatul masarih, idza sami'na sawt al muzhir ayqanna annahunna hawalik. Mutum ne mai yawan raƙuma, mai yawan garken raƙuma.
Lokacin da raƙumansa suke fita kiwo da safe, idan mutum ya gansu sai ya ga 'yan kaɗan ne. Abin nufi, saboda waɗanda aka bari a gida sun fi su yawa, ko baƙi sa zo don a yanka musu, saboda karamcinsa. Sannan su kansu raƙumansa, duk lokacin da suka ji an busa sarewa ko algaita, to sun san tasu ta ƙare. Ma'ana, yana da wata ɗabi'ar da in baƙi sun zo akan yi wata busa, to da an yi busan nan kamar yana kiran yaransa ne ma'aikata dan a zo a soke raƙuma, ga baƙi sun zo a yi musu hidima. To har ya zanto raƙuman ma kansu sun sani, da sun ji an busa wannan sarewar sai ya ga raƙumi na neman wurin gudu, ya san cewa za a kama wani adadi na raƙuma ne da za a yanka saboda baƙi da suka zo. Abin da take nufi kenan. To daga nan sai ta 11, ita ce mai hadisin kanta, ita Ummu Zar'in. Ta ce zauji Abu Zar'in, mijina shine Abu Zar. Ta ambace shi da wannan alkuniya Abu Zar'in. Malamai suka ce imma dai dan saboda yawan gonakinsa, don azzar'u a larabce ana nufin gona ko kuma shuka. To saboda yawan gonaki, dan babban manomi ne, shi yasa ake kiransa Abu Zar'in. Ko kuma tana nufin wato ainihin yana da yawan 'ya'ya, don wani lokaci a larabce akan ce azzar'u ana nufin 'ya'ya. Ta ce wa ma Abu Zar'in, kai kun san ko wane ne Abu Zar'in? Anasa min hulayyi uzunayya, shine wanda ya sa kunnuwa na suka rinka motsi saboda abin da ya sanya mun na 'yan kunnen zinare wanda suke kai kawo a cikin kunnuwa na. Wa mala'a min shahmi adudayya, shine wanda ya cika mun damatsan hannuna, abin nufi ya sanya ni na zama mai ƙiba, ba ramamma ba, ba kyamusasshiya ba. Wa bajjahani fa bajjahat ilayya nafsi, shi ya faranta min rai, har ni ma kaina ina cikin tafiya sai in ji ina dariya saboda kawai karamcin da yake mu, saboda halinsa na gari da yake mu. Wajadani fi ahli gunaymatin bishaq, ya same ni cikin gidanmu, dangina ba mu da komai sai waɗansu 'yan tumaki ba su fa a kidaya ba. Faja'alani fi ahli sahilin wa atitin wa da'isin wa munaq, sai ya mayar da ni wani gida cike da dawaki, cike da raƙuma, cike da shanu, cike da amfanin gona. Tana nufin cewa gidansu ba mawadata ba ne ba, sai ya aure ta ya kawo ta gidansu, shi mijin, waɗanda su mawadata ne. Ita a gidansu ba abin da suka mallaka sai tumaki ko awaki waɗanda suke ababen kidayawa, amma shi a gidansu akwai nau'ika na waɗannan dabbobi, akwai garken shanu daban, akwai na awaki daban, akwai na wato ainihin raƙuma daban, akwai na dawakai kuma daban. Sannan kuma gidansu gida ne na manoma, wato ainihin suna da wadata dai sosai da sosai. Abin da take nufi kenan. Ta ce fa indahu aqulu fala uqabbah, a wurin Abu Zar'in ne nake faɗin abin da na ga dama, ba za a hantare ni ba, ba za a yi mantsawa ba. Wa arqudu fa atasabbah, in yi ta barci har garin Allah ya waye, ba yanda za a yi a zo a tashe ni a sa wani aikin safe, saboda ina da yara da barori da kuyangi masu yin ayyuka, ba sai na tashi na yi da kaina ba. Wa ashrabu fa atakamma, in sha dukkan wani kayan sha mai daɗi in gyatse irin yadda nake so. Abin da suke faɗa kenan game da shi. Ummu Abi Zar'in, sai mahaifiyar Abu Zar'in, wato bayan ta faɗi halayen mijin, za ta faɗi halayen mahaifiyar mijin, sirikarta kenan. Fama Ummu Abi Zar'in, kun san kuwa mahaifiyar Abu Zar'in? Ukumu harada, sito ɗinta cike yake da kayan abinci don tallafawa gajiyayyu. Wa baituha fasah, gidanta yalwatacce ne don karɓan baƙi ko waɗanda aka kore su daga gidajensu ko wanda suka zo gari ba su da masauki. Ibnu Abi Zar'in, daga nan sai ɗan Abu Zar'in wanda ta tarar a gidan, tunda yana da ɗa. Fama Ibnu Abi Zar'in, kun san wane ne Da na Abu Zar'in, madji'uhu kamasalli shataba wa tushbi'uhu zira'ul jafra. Take cewa idan ka gan shi a tsaye, kai ka ce tankar dabino ne da aka tsaga gida biyu. Abin nufi daidaitacce ne, ba ramamme ba, sannan ba mai kiba ba. Sannan kuma abincinsa wato shine cinyar akuya ta gaba, wato karfasar akuya ta gaba kenan. Tana nufin gidansu gidan wadata ne, ba gidan rashi ba. Bintu Abi Zar'in, sai ya ta Abu Zar'in. Fama bintu Abi Zar'in, kun san wace ce bintu Abi Zar'in kuwa? Tau'u abiha wa tau'u ummiha. Ya ce mai biyayya ga mahaifiyarta, ya ce mai biyayya ga mahaifinta. Wa mil'u kisa'iha, rigarta a cike take, bata yi mata yawa ba. Wato idan aka ce rigar wancan ta yi mata yawa, ta zama ramammiya kenan. Ina fata an fahimta. Idan an ce ta cika rigarta, abin nufi dai ba alamar yunwa ko rama ta tare da ita. Wa ghaizu jaratiha, bakin cikin makociyarta kenan. Idan an ce bakin cikin makociya, wai suna nufin bakin cikin kishiya, wai saboda kishiya ba ta son ta ga kishiya cikin hali na yalwa da jin daɗi, so take ta ganta a cikin wani hali na matsatsi. To idan ta ganta cikin yalwa, to tana cikin damuwa kenan ita. Ma'ana dai karin magana ne wannan. Jariyatu Abi Zar'in, kun san yarinyar gidan Abu Zar'in mai masa aiki kuwa? Fama jariyatu Abi Zar'in, wace ce jariyatu Abi Zar? Ta ce la tabussu hadithana tafsisan, mai kame kai ce, ba ta yaɗa zancen mu, ta ɗauki zance daga gidanmu ta kai gidan makwabta. Wala tanqusu miratana tanqisan, ba ta satar kayan abincin gidan dan ta je wani gida ta sayar ko ta fansar. Wala tamla'u baitana ta'shishan, ba ta cika gidanmu da datti da tsumma kamar shekar tsuntsu, kaga wannan yayi, kaga wancan tsumma, kaga wancan leda. Qalat, tace, wato nan gurin duk ta gama bayyana gidan dai tana cikin jin daɗi, domin ta iya yawa mace tana cikin jin daɗi tsakaninta da mijinta, amma ba lalle ba ne suna jin daɗi tsakaninta da uwar miji. Ta iya yawa suna cikin jin daɗi da uwar miji, amma ba lalle ba ne ba ƴaƴan mijin wanda ba ita ta haifa ba kuma ya zanto suna cikin jin daɗi. To amma ita ta yabe su, ta yabi mijin, ta yabi mahaifiyar mijin, ta yabi ƴaƴansa maza da kuma ƴaƴansa mata. Ta ƙarshen kwanciyar hankalin ƴa mace kenan, a ce duk tana zaune da waɗannan lafiya, ba ta da matsala daga kowane ɓangare, ko miji ko iyayensa ko ƴaƴansa. To me zai faru? Da yake ita duniya ba a zama haka, sai wata matsala ta faru. Qalat, ta ce kharaja Abu Zar'in, Abu Zar'in ya fita wata rana dan harkar kasuwarsa. Wal awtabu tumkhadu, a daidai lokacin da an fara tatsar nono na dabbobi ana kadawa dan fitar da mai. Falaqiya imra'atan ma'aha waladani laha kalfahdain, kawai bai yi aune ba sai ya ci karo da wata mace tana da ƴaƴaye guda biyu. Ƴaƴayen nan guda biyu kai ka ce ƴaƴan zaki ne, jariran ƴaƴan zaki, dan ƴaƴan zaki ba sa zama wuri ɗaya, suna yawan motsi, kaiwa da komowa, wato yara ne masu kuzari, yara masu yawan kaiwa da komowa. Yal'abani min tahti khasriha bi rummanatayn fa tallaqani wa nakahaha. Da ya ga wannan mace da ƴaƴanta da kyawun matar da ɗabi'unta sai ta burge shi. Fa tallaqani wa nakahaha, sai ya sake ni, sai ya aure ta haka kawai. Fa nakahtu ba'dahu rajulan sariya, ni kuma daga baya sai na je na auri wani mutum mawadaci, wa rakiba shari'a, wanda yake hawa wani doki in garma mai kuzari da sauri da gaggawa, wa akhadha khatiyya, jaribin maza wanda kullum ka gan shi da mashi a hannu ko takobi don fita yaki. Wa araha alayya na'aman sariya, ya kawo mun dabbobi masu ɗumbin yawa, garke garke a matsayin sadaki. Wa atani min kulli ra'ihatin zawjan, kowane nau'in dabba da ka sani sai da ya kawo mun kalarta a matsayin sadaki lokacin da zai aure ni bayan Abu Zar'in ya sake ni. Wa qala, ya ce da ni, kuli Umma Zar'in wa miri ahlaki, yake Umma Zar'in, ki ci abin da duk kike so cikin dabbobin nan naki ne, garke guda da ke gani naki ne.
Wa miri ahlaki, ki bai wanda ki ga dama cikin danginki, wanda zaki bashi raƙumi ki bashi, wanda zaki bashi saniya ki bashi, wanda zaki bashi tumaki ko awaki ki basu. Ummu Zar'in da kanta take cewa falau jama'atu kulli shay'in atanihi, inda zan har hado dukkan abin da wannan mutum na biyu ya bani lokacin da zai aure ni, ma balaga asghara aniyati Abi Zar'in, to duka gaba ɗaya wannan abin a wajena bai kai kimar kankanan kofi na shan ruwa a gidan Abu Zar'in ba. In haɗa tumakin da awakin da shanun gaba ɗaya da ya bani, to bai kai kimar mafi kankantar kofin shan ruwa a gidan Abu Zar'in ba. Saboda me? Gidan Abu Zar'in ta fi samun kwanciyar hankali, duk da wannan mutum na biyu ya fi Abu Zar'in wadata, amma a can gurin kuma ta fi samun kwanciyar hankali. Kuma wannan kwanciyar hankali ɗaya ne daga cikin dalilai na ɗorewar rayuwar auratayya. Qalat Aisha, da ummu na Aisha ta kawo labarin daidai nan ta tsaya sai ta ce, faqala li Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya ce da ita, kuntu laki ka Abi Zar'in li Ummi Zar'in, ni Aisha zan zame miki kamar Abu Zar'in a wurin Ummu Zar'in, sai dai ni ba zan sake ki ba. Abin nufi duk abin da Abu Zar'in ya yi wa Ummu Zar'in to zan miki shi, in banda abu ɗaya shine saki, ni ba zan sake ki ba. Ma'ana a nan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana so ya ce da Nana Aisha, Allah shi kare da a gare ta, alfahari da dukiyar mahaifinki da kika yi wancan ba shi da abin alfahari ba, sama da ki sami abin da Ummu Zar'in ta samu a wurin Abu Zar'in. Wannan shine ribar kowace ya mace a duniya, ta sami namijin da yake kimanta ta, yake darjanta ta. To a nan gurin menene fikihun wannan hadisi? Ina jin ko ku nan gurin na tambaya a yanzu na ce da ku, a cikin waɗannan mataye da muka karanta bayanansu gaba ɗaya, wace ce mijinta ya fi? Eh, ta 11 ta ƙarshe. To amma abu ɗaya ya gurɓata lamarin shine ne sakin da ya faru. Wato kenan za mu iya cewa ta ƙarshen nan ita ce mijinta ya fi ba dan saki ba. Ita ce mijinta ya fi ba dan saki ba, domin ita ce ta samu halin da babu wata wadda ta samu irinsa a cikin dukkan sauran mataye. To a cikin nan wurin kun ga akwai darussa masu ɗimbin yawan gaske. Idan muka bi wannan bayanai da waɗannan mata suka yi, akwai darussa masu ɗimbin yawan gaske. Na farko dai, wannan an yi wannan magana ne fa matan nan sun tattauna tun shekara 1400 da suka wuce baya a tarihi, amma ka ce yau ne da safe suka tattauna. Wannan sharhin da ne na waɗannan hadisai na yi shi ne a taƙaice matuƙa ƙwarai da gaske, kawai ƙoƙarin kusanto da ma'ana sauransu. Amma inda za ka bi filla-filla sai ku ga halayyar mazajen yadda suke tun shekara 1400 da suka wuce baya, har yanzu kuma zai su ne halayyar har ya zuwa yau ɗin nan. Wato irin yadda yanzu waɗansu daga cikin mataye Ubangiji subhanahu wata'ala ya jarrabe su da mazajen da suke wahalar da su ko gallaza musu, to fa an taɓa samu tun a da, ba yau ne aka fara samun wannan ba. Kar ku ɗauka cewa mazan na zamanin ne, a'a, ɗabi'ar ce ta ɗan adam a matsayinsa na ɗan adam. Kuma kar ku taɓa ɗauka cewa yadda yanzu waɗansu suke cikin ƙangi na mazajen da suke zalunta su, kuma haka dukkan mata suke a ɗakin aure. Akwai kuma waɗanda suke cikin wata 'yar ƙaramar aljannar duniya a tsakaninsu da mazajensu. Domin daidai lokacin da waɗancan na farkon suke koke-koken mazajensu da matar ayaya'u da matar ashan naƙu, suke cewa ga yadda mazajensu suke, kaga daidai lokacin kuma wata ita matar ita Ummu Zar'in take magana ga halin mijinta. A yanzu ma haka in za a tattauna, in wata ta ce mijinta na mata kaza, wata kuma za ta ce mijinta na mata kaza. In wata tana fuskantar matsala kaza, wata kuma za ta samu cewa wato dan na faɗi wannan saboda waɗansu matan idan suka ci karo da wata matsalar sai su ɗauka cewa ma kamar mai kamar gaba ɗaya ma su a cire Rai ma game da rayuwar auratayya, saboda maza gaba ɗaya sun lalace, namiji gaba ɗaya ba ɗan goyo ba ne ba, namiji gaba ɗaya ba ya da kirki, wanda wannan kuskure ne. Hakikanin gaskiya kuskure ne. Ba a haɗa mutane a musu hukunci iri ɗaya. Irin yadda waɗansu daga cikin maza suke ɗaukan cewa mata gaba ɗaya ba su da kirki, mata gaba ɗaya kaza, to wanda ma kaga ba adalci ba ne ba. A kowane irin mutane ya iya samun mutanen kirki, kuma a iya samun waɗanda suke ba na kirki ba. To a nan gurin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce kuntu laki ka abi zar'in li ummi zar'in, na kasance miki kamar Abu Zar'in a wurin Ummu Zar'in, in ban da saki, in ban da saki. Kun ga sakamakon da za mu fita da shi a nan gurin, sai mu ga cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam shine mafificin miji kenan. Domin a cikin waɗancan 11 mun yadda cewa Abu Zar'in shine mafifici in ba dan saki ba. To ko manzon Allah ya tabbatar ma Aisha lalle ya zame mata kamar wa? Kamar Abu Zar'in li Ummu Zar. Ko muna da tabbas din manzon Allah ba bai saki Nana Aisha Allah shi kare da a gare ta ba. Da haka a nan gurin abin da ya rage shine waɗansu ɗabi'u da halaye da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi ishara zuwa gare su yadda ya kamata magidanci ya kasance tsakaninsa da iyalinsa, wato ko dai a magance manzon Allah ya yi magana da baka, ko a aikace ya aiwatar da abin a aikace sallallahu alaihi wasallam. Abu na farko, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam wani mutum ya zo ya tambaye shi, menene haƙƙin iyalina a kaina, ko menene haƙƙin ɗaya daga cikinmu da matarsa take da shi a kansa? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa an taksu an tut'imaha idza ta'imt wa an taksuwaha idza iktasait wala tadrib alwajha wala tuqabbih. Yake cewa ka ciyar da ita daga cikin abin da Allah ya baka yayin da ka ci, kai mata tufafi daga cikin abin da Allah ya baka yayin da kai ma kai tufafi. Wala tadribil wajha, kada ka ce zaka daki mace a kewayen fuskarta, domin wannan na bayuwa zuwa ga yi mata lahani. Wala tuqabbih, sannan kar ka munana mata magana. Waɗansu malamai suka fassara at-taqbih shine kamar mutum ya munana ta da halitta ta yi mata ba, ko ya ce mai kaza, ya faɗo ta halitta ta jikinta, ko hannu, ko kafa, ko fuska, ko ido, ko hanci. Domin lokacin da ka aibata mutum da wata halitta daga cikin halittarsa, ka munana ladabi ne tsakaninka da mahaliccinka da Allah madaukakin sarki. Don shi dan adam ba shi yi wa kansa hannu ba, ba shi ya dasa wa kansa idanu ba, ba shi ya dasa wa kansa hanci ba, ba shi ya wa kansa dukkan wata gaba ta jikinsa ba, Ubangiji ta Allah ya masa. Da haka lokacin da ka aibata wa wanci sanadiyar wata halitta ta jikinta, to ka mona ladabi ne tsakaninka da Allah subhanahu wataala. Da haka bai dace ba mutum ya muna wa mace ta wannan fuskar. Waɗansu malamai suka ce abin da ake nufi da wala tuqabbih, wato banda zagi. Bai halatta ba mutum ya zagi matarsa. Da akwai waɗanda idan fushi ya fushi za su ga suna zagin matarsu. Waɗansu su ɗora a shari'a su ce yar kaza kaza, su faɗa abin da yake harshe ba zai iya faɗarsa ba. Waɗansu kuma su ce yar iska, haka zance mara daɗi mai nauyi wanda ba da daɗi. Idan yar iska ce, ya zaka kawo ta gida, shimfiɗa ta haɗa ko gida ɗaya ya haɗa ko har ku haifi 'ya'ya da yar iska? Ma'ana yar iska me za ta haifa kuma a gidan kenan? Ma'ana ta haifi 'ya'yayen iska kenan? Ai wannan magana ce wadda ta yi muni ƙwarai da gaske. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wato ya ja kunne game da mazaje cewa bai halatta su rinka yin wannan ba. Wato kenan lalle mutum ya lura da iyalansa ta fuskar abin da ya shafi abinci, da abin da ya shafi sutura, da kuma abin da ya shafi wurin zama. Sannan ya lura da iyalansa dangane da abin da ya shafi kiwon lafiyarsu. Wannan abu na farko kenan. Abu na biyu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da abin da ake kira husnul ahdi. Husnul ahdi shine riƙe alƙawali, wato tuna baya. Tuna baya, yakan tuno ɗabi'u da halaye da matarsa ta yi masa a da, da irin zaman da ya yi da wancan tun da, ko da a yanzu wancan bata nan, ko kuma a yanzu ta samu kanta cikin wani hali da ba za ta iya yin abin da take iya yi a da ba. To sai manzon Allah ya kiyaye wannan abin nata na da, baya manta da shi, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ummu na Aisha da kanta take cewa wata mace ta shigo gidanmu, sai na ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya bata muhimmanci sama da kima.
Yana cewa sannu da zuwa, yaya suwance, haka dai ya bata kulawa wanda ba haka na saba gani ba. Sai nake tambayar shi, wannan fa wace ce? Sai ta ce ai, ya ce ai mutuniyar Khadija ce, ta daɗe tana zuwa nan tana kawo wa Khadija ziyara. Ta ce ka gani wa ashe wai mutuniyar Khadija ce, shi yasa yake ta wani girmama ta. Saboda kishi wai yana ta wani girmama ta. Ummu na Aisha kuma da kanta take cewa wato ban taɓa yin kishi ga wata ƴa mace ba irin yadda na yi kishi ga Khadija, saboda irin yadda manzan Allah yake yawan ambatanta. Ta ce gashi ban taɓa zama da ita ba, amma kuma ina kishi akan ta saboda annabi yana yawan magana akan ta. Har wata rana sai na ce da shi, yanzu kai bawan Allah, gashi Allah ya musanya maka da yarinya budurwa matashiya, dan me kake ta tuno wata tsohuwa wadda laifanta duk sun koɗe saboda tsufa, ga yarinya matashiya Allah ya baka? Sai ce Allah bai musanya mun wadda ta fita ba har yanzu. Kaga wannan riƙe alƙawari ne. Yace yi shiru, Allah bai musanya mun wadda ta fita ba har yanzu. A gaban Aisha din ya faɗa haka, bai bari an je ko ina ba. Allah bai musanya mun wadda ta fita ba. Yace na farko dai ta yi imani da ni lokacin da mutane suka karyata ni, ta taimake ni lokacin da kowa baya tare da ni, duk ƴaƴan da na haifa nata ne, cikin sauran mata na kowa ban haihu da kowa ba. Yake cewa don haka ba zan taɓa manta da Khadija ba. Aisha ta ce daga nan sai na rufe bakina, ban ƙara cewa komai akan Khadija ba, rufe bakina in huta, ba ta sake cewa komai akan ta ba. To kanta je ta faɗa kuma ba ta san me za a sake faɗa ba kuma nan gaba. To wannan shine abin da ake kira husnul ahad. Wato kaɗan ne daga cikin mazaje wanda suke da wannan irin husnul ahad, wato mutum ya riƙewa mace wani zama na da da suka yi na da ko mai daɗi, ko wani alkhairin ta ko wani alkhairin iyayenta a da da sauransu, ko da yanzu ba za ta iya wannan abin ba, ko kuma a'a ba ta duniya da sauransu. To wannan yana daga cikin abin da yake da matuƙar matuƙar muhimmanci sosai da sosai mutum ya kiyaye shi. Sannan kuma abu na uku, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yakan yi ƙoƙarin tarbiyyantar mata akan takawa da tsoron Allah, yakan kula da su. Wannan daga mazaje da dama sukan yi sakaci akan haka, wannan kuma shi kawo kangarewar da yawa daga cikin mata, saboda suna zaune a gida ba sa kukan yunwa ko kishirwa, ba sa kukan abin hawa, ba sa kukan kayan alatin duniya, amma suna fama da talauci ta fuskar sanin addini. Ba su san addini ba, ko mazajensu ba su damu su ɗora musu wato addinin ba. Ko dai mu ɗauki salon rayuwa irin ta turawa tsakaninmu da matanmu da 'ya'yanmu, ko kuma salon rayuwa irin ta gargajiya ta iyaye da kakanni wadda take nesa da addini, kawai sai shirme sai duniya da sauransu. Da wuya miji ya zo ya tashi matarsa cewa tashi ki sallah, shi ya fita asuba a yi sallah asuba da shi a jam'i, kuma ya tabbatar kafin ya fita ya tashe ta ta yi. Da wuya zai kiyamun laila ya tashe ta ce tashi ki. Da wuya ya bi ta ɗakin ƴaƴansa ƴan mata ya kwankwasa musu ƙofa, ku tashi ku yi sallah, ko ɗakin ƴaƴansa samari ya kwankwasa musu, ku yi alwala gashi ina jiran ku za mu tafi sallah tare masallaci, an yi kiran asalatu. Da wuya ka samu waɗanda suke haka. Saboda haka yawancin mazaje sun ƙyale tarbiyyar ƴaƴansu da matansu, sawa'un ƴan mata ko samari, a hannun akwatin talabijin, a hannun satellite, a hannun ƴan wasan kwaikwayo. Shi yasa gidaje da dama duk suka rikice suka lalace. To wannan matsala ce. Abu na huɗu, manzon Allah mutum ne mai yawan tausayi kuma ga mata. Ko a cikin tafiya ake, wata rana ana tafiya da mata, to akwai wani bawa ana kiransa Anjasha, yana gaba shi ke kaɗa raƙuma. To sai yake irin wata waƙa wanda duk lokacin da yake waƙan nan masu kiwon dabbobi suna wata irin waƙa da suke zuga shanu, sai shanu su riƙa gudu ko zallo suna tafiya. Shi ma sai ya riƙa wannan waƙa, sai raƙumi yana gaggawa. Sai manzon Allah ya daka masa tsawa ya ce mahalan bil qawarir ya Anjasha, ya ce kai Anjasha, yi tafi bi a hankali, muna ɗauke da kayan kwalba. Yana nufin muna tafa da mata, ma'ana idan kai tafiya da yawa za su gaji, za mu wahalar da su, kamar kwalba ce sai ta fashe nan da nan. A riƙa tafiya a hankali, a daina gudu, a daina sa raƙumi yana zallo kar wata ta faɗo. Sallallahu alaihi wasallam. Wato dai kan lura da haƙƙin mata ta wannan ɓangare ta fuskar tausayi da jin kai, sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma abu na faɗa abu na uku ko abu na huɗu kai, abu na biyar da annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ke yi, yawan ado da kwalliya ga matansa da yawan sanya turare domin matansa sallallahu alaihi wa sallam. Baya barin jikinsa da kazanta, sannan baya barin jikinsa ba a gyara ba, sallallahu alaihi wa sallam. Sannan kuma Abu na shida, wato yawan kula da aswaki, saboda ya kasance yawun da zai riƙa gudana a bakinsa wato ainihin mai ba mai wari ba ne ba. Sannan idan yana zaune kusa da mutum ba za a ji warin bakinsa ba, sallallahu alaihi wasallam, sawa'un shi da iyalinsa ko shi da sauran sahabbai. Har umma na Aisha ake tambayta idan annabi ya shigo gida menene farkon abin da yake fara yi? Tace idan annabi ya shigo gida farkon abin da yake fara yi shine aswaki kafin komai, kafin ya fara wa iyalinsa magana ko ya je ya zauna da wance ko ya shiga ɗakin wance, sai da aminci su tabbata gare shi. Sannan kuma abu na shida, annabi sallallahu alaihi wasallam wato yakan ɗaukewa iyalinsa kewa daidai da yin tsere da su, irin yadda ya tsere da ummu na Aisha har sau biyu. Da farko ya tsere da ita lokacin tana karama, ta tsere masa. A karo na biyu bayan ta fara kiba aka yi tsere kuma ya tsere mata, har yake dariya cewa ni ma na rama, ni ma na rama, hazihi bitilka, hazihi bitilka. Yana nufin wannan tserewar da ne miki a madadin waccan tserewar da ke kuma kika yi mun da muka yi. Sannan kuma abu na bakwai, annabi sallallahu alaihi wasallama mutum ne mai kakaci. Idan an ce kakaci, kamar tsokana ko zolaya ko wasa, irin ka tsokani iyalinka dan dai ɗauke musu kewa. Wata rana idan zai kirayi Aisha, a madadin ya ce mata ya Aishatu, ba zai faɗa haka ba, sai ce ya Aish, wato yayi abin da Laraba suke kira tarhim. Tarhim shine a shafe harafin ƙarshe a cikin suna. Yakan yi haka. Wata rana ce mata ya Aish, sai ta wayo, ya ce mala'ika Jibril ne ya zo ya ce in gaishe ki. Dan murna ta ce ta sai ma wai menene ya fi daɗi, kalmar da ya ce ya Aish ko kuma a'a da aka ce mala'ika Jibril ya ce a gaida ni? Ta rasa wace kalma ce ta fi daɗi a ciki, saboda annabi sallallahu alaihi wasallam ya iya wasa da jan hankali wato ainihin ga iyalinsa, wanda wannan darasi ne babba. Sannan kuma wato ainihin abu na gaba, annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda hadisi ya tabbata cikin sahihi Muslim, akan zo da ruwa, idan ummu na Aisha ta karɓa ta sha, sai ya karɓa sai ya sa bakin shi a daidai inda ta sanya bakinta ta sha ruwan, ko kuma idan tana cikin guiguyan wani kashi a cikin abinci sai ya ce ba ni, sai ya sa bakinsa daidai inda ta sa bakinta, sallallahu alaihi wasallam. Duk wannan dan ya sa ta ji cewa eh lalle tana tare da miji. Sannan kuma abu na gaba, annabi sallallahu alaihi wasallam wato ainihin ya faɗa cikin hadisi dan ya sanar da mazaje, ya ce kullu shay'in laysa min zikrillahi lahawun, duk abin da babu ambatan Allah a cikin sa ya zama shirme, wa la'ibun, da wargi, illa an yakuna arba'a, sai dai yin abu guda huɗu ne. Abu na farko, mula'abatur rajuli imra'atahu, mutum yayi wargi ko wasa tsakanin shi da iyalinsa, matarsa kenan. Abu na farko, ta'dibur rajuli farasahu, mutum ya ladabtar da dokinsa, ya fita kilisa ya koyi hawan doki. Sannan abu na uku, wa mashir rajuli bainal gharadaini, mutum ya rinka kai kawo tsakanin itace guda biyu ko sanduna guda biyu da aka kafa, yana koyan shiga cikin runtsi saboda ko yaƙi ko jihadi zai tashi. Sannan wa ta'limur rajuli as-sibaha, sannan kuma da koyan ninkaya a cikin ruwa, wato swimming kenan, saboda ko jihadi zai zo. Manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗa babai da dama waɗanda suke da alaka da wannan. Kun san hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi wanka shi da iyalinsa, musamman na Aisha, da sauran waɗansu hadisai masu ɗimbin yawa akan wannan. Idan kuka ɗauki wannan kuka haɗa a can kuntu laki ka abi zar'in li ummi zar'in, sai ku fita da sakamakon cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama shine mafificin magidanci. Da haka da kansa yake cewa khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Mafificinku shine mafificinku game da iyalinsa, ni kuma ni ne mafificinku game da iyalina, na fi kowa kyautata ma iyalina. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam shine wato mafifici na magidanta gaba ɗaya, kuma shine dukkan magidanta ya kamata su kwaikwayi salon rayuwarsu ta gudanar da iyalinsu a wurin shi. Zai wa ɗan adam wahala a ce koyi wani abu a wajen wani mutum na zamaninka, ka kwaikwayi wani abu a wajen malam wane ko a wajen alhaji wane ko a wajen abokinka wane. Kila sai ka ga cewa dan me zan koyi abu kaza a wurin wane ko a wurin wane. Amma a matsayinka na musulmi, in an ce ka koyi abu a wajen manzon Allah, to wannan abu ne wanda yake mai saukin gaske ka ji cewa eh lalle manzon Allah yana da cancanta na in kwaikwayi wato ainihin wani abu a wajensa. Ya riƙe kalma ta ƙarshe da zan faɗa mana ita ce, Ubangiji subhanahu wata'ala ya riga ya shar'anta rayuwa ta auratayya, ya kuma kaddara ta tsakanin mazaje da mataye, da daɗi ko ba daɗi. Sanadiyar rashin daɗin ta wani lokacin daga mazaje, Wani lokacin daga mata kansu. To amma dai dole a cikin rayuwa ta auratayya akwai buƙatar haƙuri mai ɗimbin yawa har kafin zaman ya iya yin daɗi. In babu haƙuri, babu abin da zai iya tafiya daidai a cikin duniya. Dole sai da haƙuri. Sannan kuma a ciki dole sai da shawartar juna. Shawartar juna wannan yana da matuƙar muhimmanci sosai da sosai. Sannan kuma dole sai da nasihantar juna. Sannan kuma dole sai da yawa juna addu'a ta gari. Idan kin ga mijinki a cikin wani hali da kin tabbatar cewa ba haka Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya tsara miji ya kasance ba wajen mu'amalantar iyalinsa, abu na farko ki fito masa da shi da sigar shawara da sigar jan hankali. Wani lokaci miji baya son nasiha a wajen matarsa, sai ce dan me zaki masa wa'azi? To sai ki bashi shawara. A fakaice wa'azi ne, amma kin sanya wa abin suna shawara. Ai kowa san cewa ba a canjawa tuwo suna. Dan kin canja abin suna bai nuna cewa ya fita daga nasiha din ba ko ya fita daga wa'azi din ba. Shikenan. Ko ki dabara yadda zai samu wani kaset na wani malami da aka faɗakar kan wannan matsala din da sauransu. Sannan kuma kina yi masa addu'a Ubangiji subhanahu wata'ala ya ganar da shi cewa abin da yake ba daidai ba, dan ya gane ya daina. Da haka da haka sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya kawo sauƙi cikin al'amuran. Ina ganin dai a nan ya kamata in takaita saboda lokaci ya riga ya ja. Abin da na faɗa ya zama daidai, Allah sa mu yi tarayya cikin lada mu duka. Abin da kuma muka yi kuskure ko tuntuɓan harshe, Ubangiji ta'ala shi ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أكرمك الله، Allah ya saka da alheri. Mu kuma da muka ji abin da malam ya faɗi, Allah ya arzuta mu da yin aiki da shi, kuma ya zame mana dalilin shiga mu aljanna. A akramaka Allah, akwai wata tambaya da ka amsa ranar Juma'a a karatun maza na yamma game da mata masu sa kaya matsatsu, har kai magana akan abin da ya shafi su teloli masu ɗinkawa da sauransu. To lalle abin ya shafi maza da mata ne, amma ganin mata sun taru a halin yanzu kuma su ne abin ya fi shafa, ana buƙatan ka sake ɗan yi musu jan hankali game da irin wannan. Kuma akar makalla, a ƙarƙashin wannan ina roƙa wata tela addu'a akan wannan. Mace ce tela, amma wallahi ko nawa zaka bata ba za ta ɗinka wannan ba. Kuma in ka zo wa'azi za ta yi maka ce ke ba musulma ba ce, in ka ce ce to wannan Allah ya hana. Kuma duk yadda zaki ba ta ɗinka sai dai ki kai wani guri. Kamar yadda kai magana cewa telolin ma bai kamata su ɗinka ba, kuma akwai teloli mata suna nan da yawa a cikin nan wayanda yawanci su suka fi ƙwarewa wajen irin wannan ɗinkin. Da fatan akar makalla za ka ɗan yi musu bayani akan wannan.
Wato a hakikanin gaskiya sanya kayayyaki matsatsu ga mata waɗanda suke baligai su fita da su waje gaban mazajen da ba nasu ba, wannan ba wata shakka akan wannan cewa haramun ne kuma saba Ubangiji ne. Tunda Ubangiji ta'ala ya faɗa a cikin suratul Nur, wala yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna, kada mataye su bayyana adansu sai ga mazajensu. To yanzu ko mace ta bayyana adanta akan titi ga kowa da kowa ba ga mijinta ba. Sannan kuma Ubangiji ta'ala ya wajabta suturce jiki gaba ɗaya a cikin suratul Ahzab. To idan mace ta fita a cikin tsiraici, ni a fahimta ta ita tana da laifi matar a karan kanta. Kanta ce ita yarinya ce, matuƙar ta zama baliga ai tana da laifi, alƙalami ya hau kanta. Sannan iyayenta suna da laifi, ko waɗanda suke riƙonta in ba a hannun iyayenta suke ba, in ba a hannun iyayenta suke ba. Sannan kuma tailan da ya ɗinka wannan tufafi shi ma yana da laifi, domin ya yi abin da ake kira at-ta'awun alal ithmi wal udwan, taimakekeniya akan saba ma Allah, taimakekeniya akan ta'addanci. Allah madaukakin sarki kuma ya ce wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ithmi wal udwan wattaqullaha inna Allaha shadidul iqab. Ku yi taimakekeniya da juna akan aikin da'a da kuma dukkan wani aiki na tsare dokar Allah, amma kada ku yi taimakekeniya da juna alal ismi wal udwan, wato akan duk abin da ke saban Ubangiji ne da kuma ƙetare dokarsa. Saboda haka gwargwadon yadda mutum ya nesanta kansa daga kowace irin taimakekeniya wajen saba wa Ubangiji, gwargwadon yadda ya hau tudun mun tsira. Amma gwargwadon yadda mutum ya ce zai shiga taimakekeniya wajen aikin barna, shi yana ganin ai sana'a yake, ba shi ya sa kayan ba, tana ganin ai ta ɗinki take, ba ita ta sa kayan ba. To gwargwadon adadin kayan da ta ɗinka, gwargwadon kuma yawan fitar da aka yi da su a fili aka nuna tsiraici dan aka saba ma Ubangiji, gwargwadon zunubin da ita ma za ta samu a gaban Allah ranar tashin kiyama, ko zai samu idan telan ya zama namiji ne. Da haka lallai wannan baiwar Allah da ta ɗauki wannan mataki, abin da ta yi daidai ne, kuma ta ba da misali na mace musulma ta gari yadda ya kamata ta kasance. Muna fatan Ubangiji ta'ala ya sanya mata albarka a cikin sana'arta.
Akar wakalla, wannan ce take so ta musulunta, amma kuma uwayenta suka ce za su tsine mata, har ma an ce yanzu haka tana nan masallacin. Wani shawara wai za ka bata, ya za ta?
Shawarar da zan bata, ta musulunta yanzu yanzu, kar ta tsaya ta bata lokaci. Tsinewar iyaye ba abin da za su yi mata. Kawai ta furta kalmar shahada yanzu yanzu nan, kar ma ta tsaya, dan iyayenta sun tsine mata ba abin da zai mata wannan. Sun ba ta yawon bakin su ba tare da komai ba, ba abin da zai faru. Za ki gani ba abin da zai faru gare ki sai alkhairi da izinin Allah. Da haka in tana nan kawai ta shirya ta kalmi kalmar shahada, shine abin da ya fi alkhairi gare ta.
Akar makalla, tambayar mu na farko shine mai wannan tana cewa ta karanta a cikin wani littafi wai mai suna Dausayin Ango da Amarya cewa idan mutum ya sadu da matarsa a ranar lahiya ko darensa, to ɗan zai zama mai zubar da jini. Hakan nan kuma idan mutum ya sadu da matarsa a lokacin sallan walaha, tsakiyar rana kenan, wai ɗan zai kasance mahaukaci. To wayannan aka wakalla maganganu akwai nassi ne a cikin Alkur'ani ko hadisi da ya nuna haka?
Wannan duk ƙarairayi ne, duk ƙarairayi ne. Ko shakka ba na yi kan cewa mai littafin ƙarya yake.
Wai da kuma laraban ƙarshen wata duka.
Wallahi duk ƙarya ne.
Na'am.
Duk ƙarya ne wannan. Wallahi tallahi kuwa. Ba kowane littafi ko gani za ku saya ba. Abin da ke tabbatar da littafi ingancinsa shine waye ya yi shi. Mutum ne wanda iliminsa ya nuna ko mai karambani ne kawai. Ina ga yana da kyau mu lura da wannan. Ta iya yiwa wani dama can ba mai ilimi ba ne kuma ba mai kyakkyawan niyya ba ne, ya zo ya kwakwaba abu cikin littafi ya bai mutane su saya, wani kawai kuɗi yake so samu. Ta iya yiwa wani mai kyakkyawan niyya ne amma kuma iliminsa bai nuna ba, ya zo ya rubuta kawai abu bisa ga ƙarancin sani ya bai wa mutane ya jefa su cikin halaka. Na ga wani littafi a nan ma masallaci nan, wani mai hoton makara a jiki.
Eh.
Wannan littafin baya da amfani. Akwai hadisai na ƙarya masu ɗumbin yawa a jiki. Ina ganin mai littafin ya kamata ta sake tace shi, ta nemi malamai su tace mata shi, amma dai wannan littafin baya da amfani. Na ga waɗansu daga cikin ku sun saisaye shi, wani littafi mai hoton makara.
Rabon gado a sauƙaƙe kenan.
A ba na rabon gado ba ne ba, ina magana ne akan mutuwa ko lahira ko mene.
Na'am. Dan shi ma makara ne.
Akwai hadisai na ƙarya mai yawa a ciki, saboda haka ya kamata a yi hattara a kai.
Wai malam, gaskiya ne mace idan ta yi
Sannan kuma su masu sayar da littafi za mu yi musu kashedi. A hakikanin gaskiya ba za mu amince mutum ya zo ya ta sayar da littattafai na ƙarya da kuma littattafai na mafarki a nan gurin ba. Ya kamata lokacin da mutum zai kawo littafi ya sayar, ya tuntuɓi hukumar masallaci, ya nuna irin littafin, a ga cewa sahihi ne wanda mutane ba za su cutu ba ta fuskar addini in sun saya. To sai mu a bari mutane su saya, domin duk abin da aka saya a nan za a ɗauka cewa akwai amincewar malaman da ke nan, wanda su yawanci wanda suke zuwa ɗin kawai kasuwancin su ya kawo su. Ya kamata kuma su tace su masu tsoron Allah, dan mutum ya yaɗa wani abin da ya ƙunshi shirka ko bid'a, to ya tabbatar fa kasansa na wuta yana jiran sa ranar tashin kiyama, gwargwadon yadda ya yaɗa abin da yake na barna ne. Ya kamata a yi hattara.
Aka rama wai gaskiya ne idan mace ta yi sallah babu socks a kafanta sallar ta ɗin bai karbuwa?
A ba gaskiya ba ne ba.
Na'am. Aka rama kalla, wannan tana cewa ta ji ka ba da fatawan ya halatta mata musulmi su yi wato salon, su buɗe wajejen salon domin su yi wa 'yan uwansu mata irin wannan. To kuma ta ji waɗansu malamai suna cewa sa wani mai ne ko ina jin relaxer wai yana canza yanayin ainihin halittar gashin ya mai da shi wani kala daban. Sun ce wannan ɗin haramu ne canza gashi ɗin. To kuma shi sai da wannan ɗin ne za a yi shi, don har wata za ta buɗe saboda wannan ɗin aka hana ta.
A'a, idan ya canza shi ai baya dawwama a haka.
Kawai zai sa gashi ya laushi ne, kuma da an zo an cika shi da ruwa an yi wanka sau biyu sau uku kuma ya sake koma yadda yake da. Ba wani maganar canza halittar Allah a jiki. Inda zai zo na permanently haka shi kenan. Amma abin da an yi wanka kuma zai sake koma yadda yake da, bai kuma wani batun.
Akaramakalla, wani tambaya.
Ci gaba, ci gaba.
Akaramakalla, wannan tana tambaya game da irin ƙananan hijaban nan da ake sawa ɗan ɗul haka ɗin nan, kusan dai shi ma kaman ado ne tunda bai rufe ko ina, san ɗan kan ne kawai yake rufewa. Shi menene matsayin irin wannan hijabi? Shi ma ya shiga layin hijabai da ake faɗi na shari'a ne?
A ba daidai ba ne ba wannan. Wannan wani ɗan hijabi kamar an san miki, wannan ba daidai ba ne ba. Ya kamata ki sa wadataccen hijabi na Allah da Annabi.
Kuma tana tambaya a kan irin idan mutum zai yi aure ɗin nan, akan buga hoton mijin da matan ana nunawa a TV, ana gayyatan yan uwa musulmi zuwa ɗaurin auren wance da wane, ana nuna su a TV ɗin nan. Shin menene matsayin nuna su da ake yi a TV ko kuma a buga a takarda kamar irin wannan da ake yi?
Shi ma ba daidai ba ne. Duk ba daidai ba ne ba waɗannan. Duk ba daidai ba ne ba. Kuma idan mutum ma dai yana da kishi, bai kamata ba kawai kai ta sa matarka a talabijin mutane suna ta kalle maka ita. Tun da dai ba hijabi take sa ba da safar hannu da komai da komai, ado za ta yi sosai ta sa kaya masu kyau. To ai ba daidai ba ne ba wannan. Sannan kuma wato sakacin mu yana da yawa, ko abin ya wato an halatta wa mutane kenan, kamar shi angon da amaryar ma sa iya haɗa jikinsu su ɗauki hoto haka kafin a dan a sa a jikin ko kalanda ko wani abu. Waɗannan duk kurakurai ne gaskiya, ya kamata duk a nisance su, ya kamata a nisance su.
Aka raba kalla, wadda tana so ta ja hankalin iyaye mata, wato ita dai uwarta ce ba ta son ta, kuma ta yi mata duk biyayyen da ya dace, kuma ba ta san abin da ta yi ba, har ta haɗa ta da mahaifinta. Ya yi mata magana, ta ce ita ba wani abin da ta yi mata, amma kuma ba ta fuska, kullum tana cikin fushi da ita. Ita kuma wannan ɗin shine babban damuwanta nan duniya, kamar yadda ta rubuta.
Za ta yi ta lallashinta har ta ja hankalinta ta abin nan, ta dawo a hankali a hankali, yau da gobe yau da gobe za ta huce a hankali a hankali. Ke dai karki gajiya, ai Allah ya san cewa kin dawo kina son ku shirya ke da ita. A hankali a hankali za ta dawo da izinin Ubangiji.
Haka makalla, ni dai mai gidana ne, kamar yadda ta rubuta, in ya fita tun ƙarfe 7 sai duk masu yawon, wato masu hira da masu sai da shayi da sauransu sun tashi kafin ya dawo gida.
Amma dai bai kyauta ba kam. Ya kamata mutum a ce yana dawowa cikin iyalinsa da wuri, shi ma kansa zai fi samun hutu, ka yi wadataccen barci kafin a ce asubahi ta yi. Ba daidai ba ne ba mutum ya je da a waje. Sai dai kuma ki tambaye shi ki ji ko in kina masa wani laifi ne da yasa yake dadewa a wajen. In har ba kya masa wani laifi to bai kyauta ba. Allah shi kiyaye.
Amin. Wai kishiya da kishiya ne, wato ba sa zaman lafiya sam, babu shiri tsakaninsu, ko magana ba sa yi, har ma mijin ma ya raba musu gida, amma duk da haka yanzu tsawon shekara guda ko magana ba sa yi da junansu. Wani irin nasiha za ka yi musu akai, akar makalla?
To wannan dai nasiha kan ai har mun gaji. Duk shekara sai an yi nasiha akan masu gaba, masu wanda ba sa magana, abin yana da ban mamaki. Wai kun ɗauka cewa duk maganar aljanna nan da ake labari ne ba gaske ba ne? Maganar wutan nan kawai duk tatsuniya ce. Wutan nan fa tana nan, kuma wallahi za a shiga cikin ta. Ga duk wanda ya barna aka ce masa kaza ki gyara zai shiga ciki. Haka ya kamata ku yi hattara. Menene za a zo a yi ta gaba a ce ba za a yi magana da wancan ba, wancan ba za ta yi magana da wancan? Wannan ba daidai ba ne ba. Ba ta aka yi dole sai wane ya zama abokina ba, ko sai wancan ta zama ƙawarki ba, cewa kullum ku yi ta magana ko kullum ku yi hira. A'a, gaisawa ta yadda ba a gaba. Ita ko gaisawa ba a gaba, bayan kwana 2, bayan kwana 3 a gaisa ya isa. Ba sai aka yi komai naki na duniya sai kin faɗa mata ba, ita ma sai ta faɗa miki na yi. Wannan sai da wanda ta ku ta zo ɗaya kuke yi. Ka iya ganin mutane bakwai uwa ɗaya uba ɗaya suke, amma ka samu waɗansu mutum biyu tasu tafi kulluwa da juna, suna shiri su biyun, shirin da ba sa yi da sauran. Sai ka ce dan me? Wannan daban a cikin rayuwa. To ba a cewa wai dole sai ka yi mu'amala da mutum, ita mu'amala daban, amma gaisawa da rashin gaba shi wannan daban. To wannan shine muke magana akai. Da haka ya kamata ku gane. Tambayar ƙarshe ko?
To, tambayar ƙarshe ita ce tana cewa sai da ta wuni da azumi, lokacin shan ruwa ne sai Bayan ta sha ruwa sai ta fahimci cewa al'adanta ya zo. To bata sani ba kafin ta sha ruwa ne, a'a bayan ta sha ruwa ne, ya matsayin wannan azumin nata?
To an yanzu ba ta tabbas. Mafi kyau shine bayan azumi sai ta rama guda, ta rama wannan yinin. Ta rama shi wannan yinin cikin azumin da za ta rama don ta fita daga cikin kokonto. Da yan ba haka ba za ta yi ta yin kokonto. Abin da ya kamata kenan ta yi. Allah shi taimaka mana.
Sai wacce take cewa haka makalla tana so ka taimaka mata da addu'a Allah ya bata miji na hayu, ko malam zai ƙara da ita ne kamar yadda ta rubuta.
Akwai wanda ke inji ya mutu ko? Wannan tana neman ƙarin bayani game da yin sallah da safa ko kuma buɗe kafa. Ba a cewa wai dan mutum ya buɗe kafa a cikin sallah yayi laifi, wai mace bai halatta ta buɗe kafa ba. Ba wani bambanci tsakanin tsayuwar namiji da mace a cikin sallah ta fuskar hadisin manzon Allah, manzon Allah bai bambanta ba. Sannan ba lalle ba ne sai mace ta sa safa, abinda ake so da ya kafa ta tana rufe, kuma kafar ta za ta iya zamantowa a rufe idan ta sassauta zananta, ko ya ta dan kwance zananta ta sassauta shi ya sauka ƙasa, shikenan sai ta yi sallata haka, ba wai sai ta sa safa ba. Sannan muna da sanarwa kamar haka. Sanarwa ta farko, na ba da sanarwa tun shekaran jiya a wurin karatu cewa da sunayen kwamitin nan masallaci na maza za mu kai ziyara gidan kurkuku na nan cikin gari ranar Laraba mai zuwa. Maza za mu kai ziyara kenan, kuma ana buƙatar taimakon kowa da kowa, maza da mata, na abin da ya shafi kayan abinci da sutura, sutura da kayan abinci, sutura da kayan abinci ko kuɗi. To kuma mata, kwamiti na mata sun shirya makamancin ziyara irin wannan wanda za su kai wurare guda biyu. Wuri na farko ranar Alhamis za a kai gidan marayu. Ranar Alhamis za a kai wannan ziyara gidan marayu. Za a haɗu a nan masallacin ƙarfe 10. Mata ne zalla, ba namiji, mata zalla za su haɗu a nan ƙarfe 10 na safe ranar Alhamis ga waɗanda suke sha'awar kai wannan ziyara. Kuma dai abin da ake buƙata na taimako wajen marayu kun sani, ko dai buƙatar kayan abinci ko kuma kaya na yara, sawa'un maza ko mata, duk waɗanda za su je sa iya tahowa da su, amma da Allah a taho da kaya masu kyau, ba tsumma ba, kuma ya zanto a wanke a goge, a wanke a goge, ko a wanke ko da ba a goge ba, ko a wanke a goge gaba ɗaya. Zai fi kyau ya zanto a wanke a goge, a sa su a cikin leda sai abin nan. Kila kwa iya kawowa tun gobe, tun da gobe za mu yi tafsir na mata, za mu karasa surar da muke ciki, za mu karasa ta gobe dan Allah ya kai mu. To ziyara ta farko ranar Alhamis, ziyara ta biyu ranar Asabar, ziyara ta biyu ranar Asabar, ranar Alhamis ƙarfe 10, ranar Asabar kuma wato ainihin shi kuma za a kai asibitin yara ne, asibitin yara ƙanana ranar Asabar, a ranar Lahadi kai, ranar Lahadi, ranar Lahadi. Waɗannan ziyara guda biyu, ta ranar Alhamis da ta ranar Lahadi, dukkaninsu za a kai su ne ƙarfe 10 na safe, ƙarfe 10 na safe ga mata zalla, mata zalla banda maza, maza su ranar Laraba ne kadai. Sannan kuma idan Allah ya kai mu yau da daddare ƙarfe 1 ne za mu fara sallah ta tahajjud. Yau da daddare ƙarfe 1 za mu fara sallah ta tahajjud a nan masallacin. Kuma ka'idan zuwa sallar tahajjud ga dukkan mace, ga dukkan matar da za ta zo, sai ta nemi izinin mijinta, in ya ba ta izini sannan ta zo, in bai ba ta izini ba ba za ta zo ba. Sannan sai ta nemi izinin wakilinta in ba ta da miji, mahaifinta ko wanda take hannunsa. Sannan yadda muka sha yin nasiha, duk waɗanda suke da yara ƙanana waɗanda kila za su zo da su su galabaita saboda taron jama'a ko saboda sanyin asubahi, da Allah su rinka yin haƙuri suna yin sallolinsu a gida, ya fi musu alkhairi sama da su matsantawa kansu cewa sai sun zo nan sallah. Su rinka yin haƙuri suna sallolinsu ga waɗanda suke da yara ƙanana. Sannan kuma mu sani cewa ibada ce, Da haka duk waɗanda za su zo su rinka zuwa cikin ladabi da kaya na addinin musulunci. Sannan 'yan mata ƙanana su zanto masu girmamawa da mutuntawa ga manyan mata. Za ga waɗansu ɗin wato kamar sun zo ne don su yi rashin kunya, ko da wurin saho aka ce ku tsaya nan wurin, sai ga suna faɗa wa mata waɗanda sun girme su maganganun da ba su dace ba. Waɗansu ma sun haife su, amma su rinka faɗa musu baƙaƙen maganganu irin wanda ba su dace ba. Da haka da Allah a yi hattara game da waɗannan al'amura. Sannan da waɗanda suke da addu'a ta fatan alkhairi, muna fatan Ubangiji ta Allah biya musu bukatunsu na alkhairi. Waɗanda
Game da tambayoyi da kuke rubutowa, don Allah sai ku yi haƙuri, don tambayoyin naku suna da yawa, kuma idan muka kasa su kashi uku, kusan kashi biyu da rabi sai ka samu ko maimaituwa ne aka yi tambayoyin, ko kuma rubutun ne bai yi kyau ba, ko kuma tambaya ce bata yi ma'ana ba. Don haka duk wacce bata ji ba tambayar ta ta rubuto, to kar ta damu, watakila an yi irin wannan tambayan a baya, ba mu so mun sake maimaitawa, ko kuma ta sake duba rubutunta ya yi kyau sosai, ko kuma ya kasance tambayar ne ba shi da ma'ana. To duk wayannan dama mun faɗi tun daga farko cewa in har ya zan ɗaya daga cikin ukun nan, to gaskiya ba za a iya a karanta shi ba, don wani ɗin ka ɗauka labari ne kawai za a yi ta baka da aka yi kaza aka yi kaza, ba zai yiwu ka tsaya ka ce duk wayannan abubuwa sai ka karance shi gaba ki ɗaya kuma ka sa ka faɗa malam shi kuma ya amsa ba. Allah ya sa mu dace.
Kamar yadda na faɗa, gobe in Allah kai mu za mu rufe tafsiri na mata, saboda an riga an shiga goman ƙarshe, zai wahala haɗa abubuwan da yawa haka lokaci guda. Daga gobe za mu ƙarasa Suratu Tauba, shikenan sai mu rufe. Sannan kuma kwajin jawabin da zan yi goben a wajen rufewa insha Allah. Sai mu yi addu'a dukkan waɗanda suke da bukatu na alkhairi Allah su biya musu.
Amin.
Masu neman aure Allah shi ba su mazaje na gari. Su mazajen da suke bukatan aure Allah shi ba su mataye na gari.
Amin.
اللهم هيئ لنا من أمرنا رشدا.
Amin.
اللهم هيئ لنا من أمرنا رشدا.
Amin.
اللهم هيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى.
آمين.
اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى.
آمين يا رب.
اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى.
آمين.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
آمين يا رب.
وسبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Masha Allah, Allah ya saka wa malam alheri. Cibiyar addinin Musulunci na Darul Islam wani ke shago mai namba Aisha 6, Low Shopping Complex, Daura da Randa Ba na Wunti, Kasuwar Wunti, Bauchi, Bauchi State, Nigeria. Ita ce shirya muku wannan MP3. Ga namban wayar mu ga masu buƙatar neman mu akan namban waya kamar haka: 08060302275. Ga namban a cikin harshen Turanci: 0 0 60 30 22 75. Wassalamu alaikum warahmatullah.